Idan har za a ce asibiti ba mai sha ba game da tsarin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da taɓarɓarewar matsalar tsaro, shi ma ana bambame shi tare da sa masa bama-bamai, to babu shakka wannan yana gwada maka ana ƙoƙarin mayar da yankin arewacin Najeriya tamkar Gaza. Wato kamar yadda muka sani, ƙasar Amurka ta shigo, kuma shigowanta ba alkhairi ba ne ga duk wanda ya san tarihin ƙasar Amurka, yadda take kutsawa cikin ƙasashe da dama, ya san idan ta kutsa cikin ƙasashen da take kutsawa ɗin, sukan zamto fitina, sukan zamto bala'i ga waɗannan 'yan ƙasan, su zamto wata jarabawa a tattare da su. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya labari ya karaɗe shafukan sada zumunta a shekara ɗaya ina ga kusan, in ba a manta ba, cewa ƙasar Faransa za ta shigo Najeriya. Mutane suka yi ta cece-kuce, amma bai hana an shigo da ita ba. Haka zalika aka zo maganan ƙasar Amurka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun yi yarjejeniya da waɗannan Turawan, kamar yadda Tchiani ya faɗi irin makamantan wannan maganan, ya bayyana asalin haƙiƙanin gaskiya kuma kowa ya sani. Mun ga labari da ya karaɗe shafukan sada zumunta na fashewar wani abu a yankin jihar Kebbi. Sannan mun ji labari abin da ya faru a kan hanya a jihar Zamfara. Sannan mun ji labarai dai mabambanta wadda ba mu kawo wato waɗannan abubuwa ba, amma insha Allahu akwai bidiyo ta musamman da za mu yi akan muhimman abubuwa da suka faru masu matuƙar haɗari da ibtila'i da ya faɗa wa yankin arewacin Najeriya a ƙasa da sati ɗaya kacal. Bari mu karanta abin da Datti Assalafiy ya wallafa game da labarin da ya faru, wanda suka ce wai wato 'yan sanda, wato rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta bayyana gaskiyar abin da ya wato haddasa fashewar wani abu a asibitin Bunguɗu da safe. Rundunar ta tabbatar da cewa ba bam ba ne, kuma babu wani jirgi mai saukar angulu da ya halarci wannan waje, ballantana ya jefa wani abu ko wani abu makamancin haka. Binciken rundunar 'yan sanda ta jihar Kebbi ta tabbatar da cewa tare da haɗin gwiwar wato hukumar da ke kula da abubuwan fashewa, ya nuna cewa fashewar ta samo asali ne daga wuta da ya tashi sakamakon zafin gas na wato na'urar sanyaya ɗaki da kuma wato firij. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kebbi, wato SP wato Bashir Usman, shi ne ya tabbatar da faruwar al'amarin da kuma jaddada haƙiƙanin abin da ya faru. Rundunar 'yan sandan a jihar Kebbi ta tabbatar wa mazauna yankin cewa an ɗauki dukkanin matakan da ya dace a waɗannan yankuna. So abin da nake so mutane su gane shine mu koma zuwa ga labarin farko, a maganar farko, cewa wai al'amarin ya faru ne sakamakon fashewar wani abu wanda yake sanyaya ɗaki, wanda mun sani asibiti ba su da shi. Asibiti hatta a babban birnin tarayya, manyan asibitoci ma ba kowa ke da irin waɗannan abubuwan sanyaya ɗakin ko ɗumama ɗaki ba. So don haka ba yara ba ne mutane, ya kamata a ce an san irin abin ko irin labarin da za a zo a gaya musu. Kuma kamar yadda muka sani, al'amarin matsalar tsaro da tashin bam yana nema ya dawo wato farko, wanda ta kai ga hatta 'yan bandit sun fara saka bama-bamai, ana ji ana gani. An ga abin da ya faru a kan hanya a jihar Zamfara. Yara da dama sun riga mu gidan gaskiya sakamakon wannan bam. Haka zalika an ga wasu abubuwa makamantan haka sun faru a jihar Yobe da kuma jihar wato Maiduguri. To abin da nake so mutane su gane shine shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu da yarjejeniyar shigowar ƙasar Amurka. Kamar yadda na ce, Amurka ba ta shiga ƙasa ba tare da ta waɗanɗana ƙasar ba. Kuma ƙasar duk da ta shiga, 'yan ta'addan sukan yi galaba da tasiri da ƙarfin bala'i sakamakon tana ba su isassun makamai. Wani mai magana mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum ma, daga cikin bidiyon da ya saki, ko kuma ce voice ɗin da ya saki a wato kafar sada zumunta, yana cewa tun daga lokacin da aka ayyana shigowar Faransa da kuma maganar shigowar Amurka, aka fara ajiye ma wa'innan bandits ɗin da kuma 'yan Boko Haramun bama-bamai da kuma sauran kayan yaƙi. An ga mayaƙa Boko Haramun sun haska bidiyoyinsu. A cikin bidiyon akwai wani wato kaman inji ne wanda yake harba rocket, wanda shi kuma wannan rocket ɗin an san haɗarinsa, an san tasirinsa, an san yadda yake wajen illata gari in ko da yaƙi za a yi tsakanin ƙasa da ƙasa.
So don haka wannan yana nuna maka cewa da akwai gagarumar haɗari da kuma fitina da yake tunkaro arewacin Najeriya. To amma dai duk ba wannan ba, wanda yake shugabancin ƙasar nan dama already riƙaƙƙe namba ɗaya ne na maƙiyin arewacin Najeriya. Ƙin Allah da ƙin juna da ƙyashin cewa ni in an bani abin da aka bani na kuɗi ni na 'yantu daga dukkanin wata wahala, to shi ya kai ga 'yan Najeriya har suka iya dangwalawa Bola Ahmed Tinubu zaɓe. Idan ba ɓatar basira ba, ta ya za ka zaɓi wanda ka san makashinka ne? Dalilin da ya sa na faɗi wannan maganan ko shine kowa ya san waye shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya yi gwamnati a jihar Lagos, shugaban OPC ne shi. Shi ya taɓa faɗin cewa bai yarda da ma yankin arewacin Najeriya ɗaya ba. Lokacin da ya yi gwamnan arewacin Najeriya, har yau ina faɗi, duk arewacin Najeriya kaf ba a taɓa samun wanda ya ci zarafin 'yan arewa sama da zamanin Bola Ahmed Tinubu lokacin yana gwamna ba. Hatta jihohin Inyamurai, irin wulaƙanta ɗan arewacin Najeriya da aka yi a Lagos, ban taɓa jin an ce ga gwamnan da ya ci zarafi da wulaƙanta da kisan da aka yi wa 'yan arewacin Najeriya irin Bola Ahmed Tinubu ba lokacin yana gwamnatin jihar Lagos. A wannan lokacin ne, idan mutane ba su manta ba, marigayi Jafar na Kano ya dinga huɗubobi masu zafi a kan shi, saboda ganin yadda ake fata-fata da mutanenmu, ana kashe su ba gaira ba dalili. Banda wanda suke matafiya, kaya fa ake kai musu, amma su ma a wulaƙanta su, a ci zarafinsu, a ci mutuncinsu. Duk bai isa ba, mutanen da suke can haka ake waɗanɗana su, a rushe gidajensu, a kwashe kayan sana'arsu, a ƙone baburansu, duk ba abin da ba a yi ba. Amma da yake ɗan arewa shi ne ɗan ta'addan kansa da kansa, sai ya ɗauki yatsarsa ya dangwala wa wannan bawan Allah. Suka zo suka yi ta tallata shi, aka yi ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. To fatanmu ga waɗanda suka aikata wannan, Allah Ubangiji ya yi mana baƙar isa gare su. Idan ƙaddara ta sa Bola Ahmed Tinubu ya wuce, ya Allah, idan har sakacinsa zai sa matsalar tsaro ya taɓarɓare, to Allah ka jefa matsalar tsaron nan ga azzaluman da suka zaɓe shi. Idan har fitina na talauci da canji zai haifar da juyin juya hali, talaka ya shiga cikin wani halin ha'ula'i, to Allah ka juyar da wannan fitinar ga waɗanda suka zaɓa, komin ƙarfinsu, komin tasirinsu, Allah ka fi su ƙarfi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addu'ar mu mafi girma, mafi ƙaranci da za mu iya yi ga waɗanda suka zaɓi wannan azzaluman. Wannan shine magana ta gaskiya. Addu'ar mu ta ƙarshe shine idan ƙaddarar ta sa shi ne mai sauƙi, shi ne mai dama-dama, shi ya fi dacewa ko kuma shi ne za a fi samun sauƙi gare shi, to ya Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, muna fata ya dawo da shi ɗin. Don ba mu da interest, ba mu da wata buƙata ga wani shugaba ko wane ne shi face samun sauƙi da salama da kuma samun wato rangwame da kuma sassauci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Daga nan nake ce muku a huta lafiya.